Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha ko kuma suke kan sha, ko kuma bayan ma an gama aikin an sha gwagwarmaya. Sunana Khadija Ahmad Tahirin ce wacce nake kasancewa da ku a kowane mako. A yau ma kuma filin namu ya sake karɓar baƙuncin ɗaya daga cikin 'yan jarida wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Baƙo, filin shirin Ana Yi Da Kai ne maka barka da zuwa, sai a yi sallah ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum.
To, alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko za ka faɗa wa masu kallon mu suna da kuma tarihin rayuwa.
Na'am. To, sunana Ado Salisu, kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Fagge, a nan Fagge.
Na'am.
Na yi makarantar firamare ta Fagge Firamare a shekarar 1970.
Wace shekara kenan da aka haife ka?
Na'am. Kuma na yi makarantar firamare a nan Fagge. Daga nan na koma wato Kuka, kusa da ita maƙwabciyar Fagge Primary Special, na koma nan Kuka.
Na'am.
A nan dai na gama primary school ɗina a Kuka Primary School.
Na'am.
Daga nan sai na tafi a Government Secondary School Sharaɗa.
Na'am.
Bayan na fito, bayan mun gama, bayan na gama secondary school ɗina, sai dan ni ban wani sai na fara aiki ma.
Na'am.
A taƙaice bayan na gama, na fara aiki a shekarar 1990.
Bayan a wace shekara kenan ka kammala sakandare? Na'am.
A wato maɗaba'a wadda ake cewa Triumph Newspaper.
Na'am.
A nan na fara aiki a ƙaramin ma'aikaci. Ina nan, ina nan sai na ga to ai akwai muhimmancin, tun da secondary school ne da na gama, in ƙara ɗan matsawa saboda yanayi na ƙalubale na aikin jarida.
Na'am. Na'am. Aiki. Tabbas. Tabbas.
A nan ne 1991 sai na tafi wato wata makaranta ta koyar makaman aikin jarida, wato Mass Comm, a Agency for Mass Education.
Na'am.
A ƙarƙashinta suna koyar da wato Mass Communication.
Na'am.
A nan na yi horo na wata 9. Bayan na fito ce kai, me yasa ma ba zan ci gaba ba da wato karatu? Sai na sake tafiya a Bayero University Kano.
Na'am.
Na je na karanci wato abin da ake cewa professional diploma a wannan shekara.
Na'am. Na'am.
Ina nan dai bayan haka na fito sai na ga to ai ya kamata ma dai mutum ya ƙara karatu.
Ƙara matsawa gaba.
In watsa yauwa. Saboda haka dai na je na yi advance a ɓangaren, na canja ɓangaren, wato ɓangaren cooperative management.
Na'am.
Na ce kai, bara dai in tsallaka wani field ɗin.
Na'am.
Na tsallaka can na yi advance, daga nan kuma na je na yi HND ɗina a Kano State Polytechnic.
Na'am. Na'am.
Bayan dai kafin nan an sha zuwa ɗan kwasa-kwasai haka na koyon makamar aikin jarida.
Na'am.
Tun da da kin san irin ba kamar yanzu ba. Ko da yake yanzu ma akwai, an samu ci gaba wajen horo da ake wa 'yan jaridu daban daban.
Ƙwarai.
Za ki ga tun da mu 'yan jaridu muna da wasu abubuwa da yawancinmu muka fi ƙwarewa a kai. Za ki ga wani ɓangaren sport, labaran wasanni, wani ɓangaren wato crime da ake cewa labarai na masu laifi.
Labar. Na'am. Na'am. Na'am.
Wani kuma za ki ga a ɓangaren lafiya. Za ki ga wasu kuma ɓangaren noma.
Ƙwarai.
Ko wanne dai akwai irin yauwa.
Kowa ɓangare daban daban. Na'am.
Amma kuma duk an zo kuma duk dai aiki ɗaya ne dai sauransu.
Ƙwarai.
To ni na samu kaina a ɓangaren wato harkar labaran wasanni. A nan na yi fice a gidan wato maɗaba'a ta kamfanin Triumph.
Na'am.
Wanda kin san Triumph suna buga wato ta Turanci, akwai ta Ajami, akwai kuma ta Hausa wato Albishir, akwai ta Ajami Alfijir.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma Weekend Weekend Triumph, akwai Sunday Triumph, akwai kuma Daily Triumph.
Na'am.
To duk waɗannan, don ba zan manta ba, ina yaron ɗan jarida a lokacin muka yi aiki da Garba Shehu, ogana ne.
Na'am.
Akwai su Musa Ilalla, akwai su wato marigayi Musa Tijjani.
Mm. Na'am.
Waɗanda zakakuran editoci ne. Akwai Nu'man Habib, wanda shi lecturer ne a Jami'ar Bayero.
Na'am. Na'am.
To kaɗan kenan daga cikin dai ɗan tarihin da ya karatu da kuma inda ya.
Na'am. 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 To a lokacin da aka fara ba ku horo,
Na'am.
waɗanne gidajen jaridu aka kai ku ko kuma gidajen rediyoyi ko kuma gidajen talabishin?
To ni dai bayan na gama, kamar yadda na gaya muku tun farko, bayan na gama karatun sakandare ɗina,
Mm.
na samu dama sai aka ɗauke ni a ƙaramin ma'aikaci na aikin jarida a kamfanin Triumph.
Na'am. To. Na'am.
A nan muka ta gwagwarmaya har zuwa 2011, a lokacin da mai girma wato sanata gwamna Rabiu Musa Kwankwaso da ya zo, sai ya ga to ai yana ganin akwai abubuwa da yawa da kamfanin nan ya rasa. Saboda haka a lokacin sai ya rufe kamfanin Triumph.
Na'am.
To tunda mu ma'aikatan gwamnati ne, bayan da za a yi da mu, dole a san yadda za a samo mana wurare, tunda ba laifi muka yi ba.
Tabbas. Mm.
Gwamnati ce ta ga ita a wannan lokacin dacewar ta rufe kamfanin.
Ya dace a ɗauke ku. Na'am.
Sai aka rarraba mu, wasu suka tafi ma'aikatar yaɗa labarai, wasu aka tura su Rediyo Kano, wasu aka tura su wato ma'aikatu dai daban-daban a ƙarƙashin gwamnatin jiha.
Na'am.
To ni Allah ya ga a lokacin sai aka tura ni wato gidan talabijin na CTV wanda ake cewa Abubakar Rimi, wato ARTV.
Na'am. Talabishin. Na'am.
Sai na tsinci kaina a nan wajen. Kuma da na tsinci kaina a nan wajen, tun da dama ni na riga na ƙware a kan harkar aikin jarida, tunda kowa ana duba wannan ɗin record ɗinsa na me ya karanta.
Na'am.
Saboda haka sai na tsinci kaina a wato ɓangaren labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Abubakar Rimi.
Na'am. Na'am. To yanzu aƙalla kenan ka kwashe tsayin shekaru nawa kawo yanzu?
To yanzu dai gwagwarmaya ta tafi, yauwa gwagwarmaya na aiki yanzu an yi nisa, don yanzu bai fi mu shekara 2 ko zuwa 3 ba in kammala aikin gwamnati shekara 35 kamar yadda doka ta ƙayyade duk wani ma'aikaci ya yi.
A gwagwarmaya ba tabbas. Ta yi nisa. Na'am. Na'am. To masha Allah, Allah ya jagora. So tun daga lokacin da kuka fara shi aikin jarida kawo wannan lokaci, waɗanne irin canje-canje aka samu?
Na'am. Na'am. To magana ta gaskiya, a lokacin da muka fara aikin jarida ko na fara aikin jarida a lokacin 1990, a gaskiya babu kafafen yaɗa labarai a jihar Kano.
Da yawa.
Ba ma kafafen yaɗa labarai. Kafafen yaɗa labarai da suke a jihar Kano a lokacin daga Triumph sai ita CTV wacce ta koma yanzu ARTV, Abubakar Rimi Television, sai kuma Rediyo Kano.
Na'am. Na'am.
Waɗannan guda ukun su ne kawai a jihar Kano wanda al'umma suka dogara da su wajen ba su muhimman labarai a wannan lokacin. Daga baya da tafiya tayi tafiya ne aka fara samun Ray Power ta fara shigowa. Daga baya dai ana tafiya a irin su Freedom, irin dai haka, kuma gashi nan zuwa yanzu Allah alhamdulillah muna da wato gidajen yaɗa labarai sun kai kusan 20 a jihar Kano.
Mm. Mm.
To kin ga, to kin gani, to kin ga an samu ci gaba sosai.
Sun ma fi 20. Na'am.
Kuma a wannan lokacin mu muna ƙananan 'yan jaridu, a gaskiya wato mun gogu.
Tabbas.
Za ka tafi, za a tura ka aiki ka dawo, in ka rubuta kamar script ɗinka, ka rubuta rahotonka, in ka kai wa shi editor, ko kuma a lokacin kafin ma ka kai wa editor akwai abin da ake cewa sub editor, akwai kuma news editor.
Mm. Na'am. Na'am.
News editor shi zai duba labaran ka, wanda shi kuma zai ba sub editor. To a lokacin sai ga an ce ai abin da inda ka ɗauka ba ka yi daidai ba.
Mm.
Sai a tura, sai ka rubuta, sai a sake cewa ai wannan bai yi ba. Sai ka koma. A rana sai ka rubuta labari kala huɗu ko zuwa biyar ana cewa bai yi ba. Amma a lokacin ba ka damu ba.
Tabbas.
Ba wani damuwa, ba wani ya tsane ka.
Ba maganar wani ne bane baya son ka, ba maganar wani, a'a, so ake a ga ƙwarewarka. Tunda mu a lokacin mu taɓa kawowa wai mugunta ake mana ba.
Na'am.
Bayan ma tafiya ta yi tafiya, na ɗan fara matsawa, to akwai edita ɗina, Dan Okereke, don ba zan taɓa manta da shi ba, yanzu lecturer ne a jami'a a Adamawa.
Na'am.
Ni nake kusan kusa da shi, tunda yawanci sun bar aiki haka. In ya zo sai ya ce, "Ado, ka je ka shirya labaranka, ni ba abin da zan taɓa ma." Sai in ga to mutumin nan ko mugunta yake mun.
Na'am.
Sai ya tafiyarsa rabu da ni. Ni kuma sai in zauna tun da yake tun wajen ƙarfe 10 da yake yanzu sai ka fita ka ɗan kalato labarai kafin ka shiga aiki, ka shiga ofis.
Tabbas.
Mukan kai 11, 12 muna zo ɗan kalato labarai, ka je nan, ka je nan, ka ɗan samo sai kuma ka shiga ofis. Ka shiga ofis kuma in ka shiga ofis sai kai har 12 dare. A wani lokacin baka kai na mun sha barin wajen aiki ƙarfe 1, ƙarfe 2 dare in tafiya ta gida. In buga babur ɗina tafiya ta gida.
Na'am.
Ba har ka je gida ba wanda zai ce ma ci kanka.
Mm.
Ka tafi duk saboda akwai zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali a wancan lokacin, ba wani ɗarɗar.
A wancan lokacin.
Kuma in ka zo ofis ɗin nan ana yi nan a yi nan, wannan ya so wannan abu, wannan ya so haka dai a taru kamar an zama 'yan uwa kawai da sauransu. Ba ka tunanin kai yau fa ka tashi ba ko ba ka da kuɗi, wani sai ya so abu sai a zo a zube a ce kowa ya zo ci. To akwai 'yan uwantaka a gaskiya.
Na'am.
Kuma akwai yanda ko kuma in ce su na daɗin kula da yanayin rayuwarka ma. Sukan kula da yanayin rayuwarka.
Na'am.
In sun ga kamar kana ɗan kauce hanya sai su ga ai abin da ya kamata kai kana girma kuma nan gaba ku ne shugabanni, irin waɗannan huɗubar za ki ga suna.
Mm.
To saboda haka dole ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka nutsu ka tsaye abin da ya kamata ka yi. Ban manta ba akwai shi yanzu kwamishina na yaɗa labarai Muhammad Garba. Tare muka aiki da shi. Ina ƙaramin ɗan jarida, wani zubin wani abu ya taso ya ce, "Kai Ado, ɗauko babur ɗinka."
Na'am.
In ɗauke shi a babur ɗina fi mu tafi wajen da za mu je mu nemo labarai, ko kuma ya zo a ce ya ce, "Ado, zo mu je Sabon Gari a je a ci abinci."
Na'am. Mm.
Ya kai ni ya ce duk abin da nake so shi haka zai siya mun. To akwai gaskiya, wato ita kamfanin Triumph gaskiya ta haɗa mutane zaƙaƙurai.
Na'am. Mm.
Akwai irin su Baba Ɗantiye wanda shi ma ya permanent sakatare. Shi ma dai layin jarida ne.
Na'am.
Akwai mutane gaskiya da yawa a Triumph waɗanda wasu ma har daraktoci suke a wato hukumomi daban daban ba a jiha ba, a wato a ƙasa.
Na'am.
Kamar akwai wanda suka tafi CBN, akwai Garba, Garba Ahmad.
Na'am.
Shi tun daga Triumph ɗin ma ya tafi Radio Kano, daga nan ya tafi har CBN, sai dai darakta a CBN. So akwai wato zaƙaƙuran mutane Triumph ta tara waɗanda suka ba da gudummawarsu wajen wato bayyana wa al'umma abubuwan da gwamnati ke ciki domin samun nutsuwa da kuma cigaban jiha.
Na'am.
Akwai Kabiru Muhammad Gwangwazo wanda shi ya yi chairman ma a lokacin Kano Municipal tana haɗe duk wajen ƙananan hukumomi shida ne, amma shi ne chairman.
Ƙwarai.
Shi ma duk tare muka Kabiru Muhammad Gwangwazo, kuma ya taɓa fitowa takarar gwamnan jihar Kano.
Na'am.
To wato Triumph dai alhamdulillah har yanzu kuma za ki ga irin waɗannan waɗanda aka yi aiki ana bibiya, ana gaisawa ta mutunci da kuma abubuwan sun taso za ki ga kowa ya bazo ya ba da gudummawarsa.
Masha. Tabbas. Na'am to.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida ne wanda muke gayyato 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida. Inda kuma yau filin namu ya babban kamu. Za mu je mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To bari mu ɗan koma baya tun farkon da ka fara shigowa aikin.
Na'am. Na'am.
To tun daga lokacin da farko ka ce mana ka faro aikin ne daga bayan ka kammala karatun sakandare.
Na'am.
To ya ka fuskanci aikin lokacin da ka shige shi tun da baka san ya aikin yake ciki ba?
Na'am. To, gaskiya duk wanda a wannan zamanin, duk wanda aka ce ya samu aiki, babban burinsa duk abin da aka ce shi yake yi. Domin ka shigo ba ka san ƙa'idoji ba, ka shigo kai tsaye irin ba ka san dai abubuwa dokoki na harko wannan ba. To dole sai mutum ya tsaya ya kwantar da hankali, domin mun riga mun kwantar da hankalinmu muna bibiya. Ba ma irin garaje. Ko me ma muka yi ba za mu yi garajen cewa ai kai irin kana ji da kanka ɗan jarida ne da sauransu. A'a, sai ka zo ka tambaya, ka ji, ka ji, ka ji, ka ji labarin da na samu, ya kake gani ya kamata na rubuta? To wani sai ya ce je ka rubuto ka kawo mun.
Na'am.
In ka rubuto ka in ya ga ya daidai to sai ya ce to sai ya ce ɗan gyaggyara ma da sauransu. In kuma bai daidai ba sai ya ce me yasa ba za ka fara da kaza da kaza ba? Ko kuma da ƙarshe wataƙila ma, eh, da ƙarshe maybe ma wataƙila ma ka kai labarin naka can ƙasa.
A ringa yi ma gyara.
Shi ne kuma muhimmin labarin.
Mm.
Saboda haka sai a ɗauko ma labarin a ce ai ka ga labarin nan, kai je ka je ka binne shi a can ƙasa. Sai a sake dawo ma da shi fa wannan.
Na'am, sai a sako shi.
To a haka a haka a bibiya da kuma yawan naci, domin shi aikin jarida yana da buƙatar naci da kuma da karance-karance.
Na'am. Mm.
Domin duk wanda zai aikin jarida babu baya karance-karance to gaskiya ba za a ga wato nagartarsa a harkar jarida ba. Kamar yadda na gaya miki na ce ni na fara irin harkar tunda ina sha'awar harkar sport. Sai aka ce to a kai ni ɓangaren labaran wasanni wato sport desk.
Na'am. Mm.
To akwai kuma a lokacin maigidana Sani Muhammad Zaria wanda shi ma ya yi ritaya yanzu yana Zaria yana wannan. Shi ne haka da wani Richard Didiaka da Chuma Nwankwo da wani Sani Yusuf. To duk dai haka tunda desk ne wajen mu shida wajen mu bakwai sai a zo a zauna a ce to wannan weekend ɗin gashi zai ƙare, da me da me ya kamata, wane labari ne muke ganin zai fi muhimmanci.
Na'am.
Kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi, da ƙarshe dai sai a yi vetting. In aka yi vetting kuma sai to a je a samo labarin. Sai a bazama. Tun ran Laraba ake fara shirya muhimmin labari na weekend saboda kowa na gida, kuma jarida tana tafiya sosai a wannan lokacin.
Na'am.
Don duk jihohin arewa nan yawanci za ki ga jaridunmu suna zuwa ana kai su, ana kai su. Da sassa a cikin daren ake fita a kai su a wannan lokacin tunda lokacin babu waɗannan rashin tsaro haka da sauransu, direbobi gashi nan su je su kai. Abin da nake so in ƙara haske, duk wanda yake aikin jarida to ya nace musamman ma yanzu tun da ɗin da wato kwamfuta.
Na'am.
Tunda ni ban iya ma kwamfuta ba amma yau da gobe, yau in zo in kawo gobe har na fara zama, har na fara na zama ma wato da na zo labari na kawai zan hau kwamfuta ne Na yi gyara, na yi kayana da sauransu. Na gyara, in ma akwai wani gyara in kai a sa in fito da shi a sake gyara mun zo in sake gyarawa.
Na'am.
To ana cikin haka sai aka zo za a tafi wasan cin kofin ƙwallon ƙafa a 1992, ina jin Algeria ne.
Na'am.
A lokacin marigayi Ɗan Kabo sai ya ajiye jirgi lokacin Najeriya sun je wasan ƙarshe.
Mm. Na'am.
Sai aka ajiye jirgi aka ce to aka nemo 'yan jaridu wanda suke da passport. To a lokacin da aka zo nan ɓangaren labaran newsroom, a ɓangaren wajen labarai, sai aka ce wai mu da muke sport wa yake da passport?
Mm.
Sai na ce a mu ba mu da passport.
Mm.
Saboda haka kin ga a wannan lokacin sai mutum na ce a to tun da ka yi missing ɗin wannan ba a sake wannan ba.
Mm.
Kenan ana nan sai na je na yi passport ɗina. To ana tafiya tana tafiya sai wataran kuma za a tafi Nations Cup ƙasar Egypt.
Na'am.
Sai muka nema a wannan lokacin sai gwamnati ta sahale mana mu tafi. To abin da zai baka mamaki a wannan lokacin, inda mutum bai iya wato kwamfuta ba a wannan lokacin, to sai dai a ƙyale ka bayan da za a yi.
Kwamfuta. Na'am.
Saboda haka da muka sauka a Egypt, daga nan muka tafi Port Said inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya take za ta fafata wasan ta nan. To da muka je sai tunda ni ban taɓa fita ƙasashen waje ba.
Mm.
A wannan karo shine na farko, kuma karo na farko kuma aiki na je yi ba wai zuwa kallo ni ba.
Tabbas. Mm.
Saboda haka ana zuwa sai aka ce a tafi media center. Ana zuwa sai aka kowa kwamfuta. Duk wanda muka tafi da su sai kowa ya hau kwamfuta yana wannan. Sai nace to a zuciyata na ce da Allah ya sa da mutum bai iya kwamfuta ba. Saboda a lokacin za ka yi labaranka dama email ne.
Mm.
Kana da email ɗin kamfaninku, kowa yana da email ɗin kamfaninsu. Kowa da ya gama labaransa a wannan lokacin sai ya tura.
Zai tura.
Cikin da safe kuwa duk sai ga a Najeriya, jaridun Najeriya kowa ya to ya yana ya ga labaran da aka fitar da shi daga wannan.
Ya san. Mm.
To wannan abun gaskiya ya mun daɗi kuma na ji daɗin wato na cewa na iya yanda zan sarrafa wato na'urar kwamfuta.
Na'am.
Don ya taimaka mun sosai. Saboda duk su ƙasashen waje a wannan lokacin ba wanda za ka je ma waye ma ko text ka yi text ko ka yi wani ba wanda zai je ma. Kowa kai za ka je ka hau kwamfutar ka, ka yi labaran ka, ka tura wato kamfanin ko kuma a ofis ofis ɗinku da suke wato ƙasashen duniya daban daban.
Na'am.
To,
To baya ga harkar wasanni da ka zauna a wannan ɓangaren, to wane kuma ɓangare ka sake zuwa ka yi aiki a cikin sa?
now. To, ni tun da taso dai harkar wasanni Alhamdulillah, domin na je gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Afirka, na je Egypt, na je Ghana, duk a harkar kuma na je wato Afirka ta Kudu.
Mm. Duk a harkar wasa.
Duk wannan gasa ce na je na wakilci kamfanina ko kuma hukumar ofis ɗina a wasan ƙwallon ƙafa na cin kofin Afirka a wannan.
Mm. Na'am.
Bayan wannan kuma na sake zuwa Afirka ta Kudu wanda shi kuma na je wasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya wanda Najeriya tana daga cikin a wannan a shekara ta 2010 wanda aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu.
Na'am.
Shi ne karon farko da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ma ta taɓa tsallakowa nahiyar Afirka a wannan lokacin. To gaskiya harkar wasan ƙwallon ƙafa banda irin su Rwanda nan su Ghana, su Togo, su Niger duk ya zama kamar gida ne. Ƙananan ƙungiyoyinmu na ƙwallon kwando, ƙananan ƙungiyoyinmu na ƙwallon kwando in za a yi wasa duk mukan tafi can mu je mu wato ɗauko rahotannin abin da yake gudana.
Na'am.
To bayan na bar ina harkar wasanni kuma nakan taɓa wasu labaran a tura na aiki daban ba na harkar wasanni ba. Ko a ce in je police ko a ce in je wata ma'aikatar za su yi address ɗin za su gana da 'yan jaridu. To duk wannan abun a wannan lokacin ma ina Triumph ɗin akan tura ni in je na yi. Kuma bayan Allah sa an An rufe kamfanin Triumph, ni na koma wato Abubakar Rimi Television. To gaskiya ban ba da muhimmancin harkar wasanni domin akwai yara matasa suna tasowa. To dole abin da ka yi, dole ka bar wa yara masu tasowa. Saboda haka ni da na koma can a ɓangaren Abubakar Rimi, sai aka tura ake duk inda labarai yake nakan fita. Daga baya kuma ma dai ya zama tunda likafa ta ci gaba, kana manaja ne, kana manaja ɓangaren labarai, ka ga ai sai dai ka dinga tura na ƙasa da kai.
Na'am. To bayan an ɗauke ka daga ita ma'aikatar da ka fara yin aiki, an maida ka ita Abubakar Rimi Talabishin ɗin.
No.
To har kawo yanzu kana ci gaba da aiki ne a Abubakar TV Talabishin ɗin ko kuma an maka sauyin wajen aiki zuwa wani kamfanin?
A'a, har yanzu dai ina gidan talabijin na Abubakar Rimi. Ina ɓangaren labarai, kuma kwana biyu an sa ni ne muke tace labarai. Tunda da ka ga kai za ka zo a tashi ma, yanzu kuma Allah ya kawo ka a lokacin da aka baka wato nauyi kai ma ka dinga tace labaran. To ina nan dai a nan ɓangaren tace labarai, wato editor kenan.
Na'am.
An bani kamar ranar Laraba da Alhamis ni nake tace labarai.
Na'am.
Kuma in wani aiki ya taso idan babu wanda za su je, duk da dai an a ofis ka ga kana ɗan sama sama, sai a ce to ka je mana kaɗan saving situation, wato ka je kaɗan taimaka a kawo labaran. Tunda dai ko da shugaba ne, ko da kai shugaba ne, shi gidan jarida yana da wani abu. Ko kai ne oga kwata-kwata na gidan jarida, in wani abu ya taso wato akan ce in ba kowa kai ka je ka yi wani ɗin, kuma ka je ka yi report ɗinka ka zo ka sa labarin a matsayinka wato na wakilin gidan.
Na'am.
Saboda haka shi aikin jarida ko kai oga ne ko mene ne, babu wani cewa wai ka girma ba za ka yi, a'a. Shi aikin jarida wani zubin ma ogan zai je zai rubuta wani abu labari ya ce kai wane na ƙasa da kai ɗan duba mun mana ka gani. Domin mun tashi a gidan jarida na Triumph, za ka ga a lokacin managing director ko kuma editor in chief, oga kwata-kwata a wani lokacin zai rubutu a sama, zai turo ya ce a kawo newsroom a ba wane ya duba masa.
Na'am.
Kuma ya kaca-kaca da labarin. Abin da ya aiko da shi a gyaggyara, a yi kaca-kaca da shi a gyara kuma a mayar masa. Kuma ba wani abu.
Gaskiya.
Kuma zai ɗauka a gyaggyara abin gyaran da aka yi masa kuma a gyara a shigar da shi. To shi aikin jarida in dai ba za ka yi girman kai ba, shi aikin da ka ce wai kai ka fi wane ba inda ya shi aikin jarida ba ƙarya kake ka ce wai ka fi ƙarfin wane duba ma ko wane, a'a. Wato basira ce. Lokacin da basirarka ta tsaya, lokacin da ta wani kuma za ka ta tashi.
Na'am.
Na'am.
To sakamakon yanayin lokaci za mu ƙarƙare, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. To na gode da wannan dama da kuka bani, kuma in Allah ya yarda in dai ba ayyuka ba ne suka mun yawa, in sha Allahu zan samu dama in sake halarta domin 'yan baya.
To Allah ya ba da iko.
To madalla.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na 'yar cikin gida na wannan mako, inda kuma kuka kalli mun karɓi baƙuncin
Malam Ado Salisu.
Malam Ado Salisu ARTV, wanda da shi ne muka kasance a cikin shirin kuma iyaye a cikin 'yan jarida na nan jihar Kano.
Na'am. Na'am. Na'am.
Insha Allahu mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad.